Ya ku wayanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar Allah a kanku. Haka mumini ya kamata kullum ya dinga tuna ni'imar Allah a kai ne. Yanzu shi Allah ne ke tuna ma sahabbai irin ni'imar da ya yi musu, yana cewa ku gode ma Allah irin ni'imar da ya yi muku. So nawa kake tuna ni'imomin da Allah ya yi maka gode mai? Ka tuna ni'imar shaƙar iska, ni'imar gani, ni'imar iya cin abinci, ni'imar iya tafiya, ni'imar lafiya, ni'imar tufafi, ni'imar musulunci, ni'imomi ga sunan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ya kamata kai ta tuna ni'imomin Allah. Shine Allah ke tuna masa habbai, amma mutane da yawa ba su tuna ni'imomin Allah, sai dai su tuna abin da ba su da. Kullum abin da ba su da suke tunawa. Na nemi kaza ban samu ba, kaza guri na in sai mashin, guri na in sai mota, guri na in gina gida. Kafin ka sai mota, ka sai mashin, ka mance da kafafun da kake tafiya da su, baka gode ma Allah akan su ba. Kafin ka gina gida, ka tuna a wani gida kake kwana yanzu, baka gode ma Allah akan wannan ni'ima ba. Ni'imar cin abinci, ni'imomi da yawa Allah cikin Qur'ani yake ta kira mu mu ta tuna ni'ima. Kuma ni'iman nan in ka tuna ka gode, Allah ƙara ma yake. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Shekaru da suka wuce muna ta ce mutane kuna cikin ni'ima, kuna ta cikin ni'ima, suna ganin kamar abin gaba kai, sai aka ce cashless policy, sai suka dinga kuka ƙari. Kaga ba su gode ba ni'ima Allah ba, sai aka kawo musu cashless policy, sai aka gane ashe suna da kuɗi da yawa. Ashe kuɗi ke ga mutane da yawa, suna nan sai ka ga buhuhuwa ana ta shiga banki. To babu kuɗi muke ku banki, ko kun je selfie ne, ko kun je ɗauka hoto ne, kowa ya shiga ba, amma baka da ko sisi. To ina ruwanka da an canza kuɗi? Kana da su ne kawai. Mutane sai wannan ya tona musu asiri suna da, to har yanzu kuna da. Ku bar shiga cikin masu butulce ma ni'imar Allah, ku bar shiga cikin masu cewa babu, yanzu gari yayi zafi. Ku dinga shiga cikin masu cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi an samu. Allah ke kiran mu, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Wace irin ni'ima ce? Za mu ji. Su ba ni'imar wa'annan kayan da muke da su na alatu ba ne, su ba ni'imar mota ba ne, su ba ni'imar mashin ba ne, ba ni'imar waya ba ne na kana irin kiran wani a Makka, ba ni'imar gida mai AC ba ne, ba ni'imar gida mai fanka ba ne, ba ni'imar lantarki, duk ba wannan ni'imar ba ne. Wa'annan ni'imomin da nake faɗi a nan jihar Sokoto da da yawa cikin jihohin arewacin Najeriya daga baya suka shigo. Duk 90s babu wa'annan ni'imomin. Duk 90s babu wa'annan ni'imomin. Babanmu Malam Abubakar Jibril, na yi ta faɗin wannan. A 1996 yake huɗuba a masallaci ne, yana yin raddi ga shugaban masu zagin sahabbai. Yana cewa ba malamin Allah ba ne, malamin Allah adda salula. Wannan wayar da kawai da cikin hujjoji da ake raddi yana da salula. Yau kowa yana da salulan nan, da mai gadi, da mai tallar gyaɗa, da mai tura baro, da kowa yana da ita. A da ɗin nan da za a taɓa gwamnan Sokoto lokaci a ce wata sai ka yi salula, wani daɗi zai ji sai ya yi salula. A gwamnan Sokoto da za a taɓa sarkin musulmi lokaci a ce za ka yi salula. Da nan 1996 ne, duk shekara 20 da wani abu ne da suka wuce. Amma yanzu duk an wuce wannan wurin. Da abubuwa da yawa waɗanda da babu na kowane gefe cikin ni'imar Allah muke. A da a Sokoto wanda suka haddace Ƙur'ani an san ko mutum nawa ne. Yanzu ga su ba iyaka, a kowace unguwa ka je, kusan a kowane gida ka je akwai su da yawa. Da waɗanda ke da digiri ɗan ƙidayayyu ne a Sokoto. Da dokta, wanda a dokta ɗan ƙidayayye ne a Sokoto. Yanzu ko tahiya kawai kace dokta, sai ka kowa ya juyo. Doktoci sun yi yawa sosai. Wallahi yanzu.